Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya, kashi na 30. Ajiye bebin yayi a gefe, sannan ya ɗauko allura ya zuƙo. Tana ganin haka ta ƙwalla ihu. Da sauri ya kalle ta. Ta soma hawaye tana faɗin, ka kawo shi in bashi nonon in dai ba za ka min allura ba, wallahi ba na so. Kallon uku saura ya mata, sannan ya ƙaraso gabanta ya ce, ai ba zan biye miki ba, ballantana ki ce min haka. Nono kuma dole ne ki bashi ko kina so ko ba kya so. Allura kuma zan miki ne saboda ki samu ƙarfin jikinki, shi ma kuma dole ki tsaya ko in miki da ƙarfi. Ba ruwana da yanzu kika gama lebo, zaune ki zan yi hankali kwance. Rintse idanunta ta yi gam, shi kuma ya mata allura yana dariya har da kulle idanu. Kafin gari ya waye ko ina sun samu labarin Adawiya ta haihu. Aiko ɗakin da ya maida ita na hutu mutane suka cika shi fam. Ciki ko har da Zuriya tare da ‘yan uwanta. Sai murna ake tare da su. Ita kam lokacin tana barci, bebin ne idanunsa biyu. Kowa ya gan shi sai ya ce kamar sa ɗaya da Haidar, kamar an tsaga kara. Sai dai haske ne kawai ya biyo Hamid da Adawiya. Sai ma sha Allah tabarakallah ake a ɗakin. Da yammacin rana aka sallame su, dare gidan Abi aka wuce da ita, wannan kuma umarni ne daga abbansa Hamid. Sai dai hakan san bai wa Hamid daɗi ba, amma sai ya share kamar bai damu ba. Sai dai matarsa kallo ɗaya ta yi masa ta karanto hakan bai masa daɗi ba. Murmushi ya kubce mata, suka haɗa ido ta miro, ya watso mata harara yana jijjiga kai. Wani murmushin ta sake sakar mishi, ya haɗa rai yana motsa laɓa wai za ta sani ne. Bai bar gidan ba sai ƙarfe 10 na dare, shi ma dan Adawiya ta yi bacci ta bar shi ne. Ranar kwana na filfili yana miƙa Allah godiyarsa. Washe gari ko suna cikin toilet da Ummi, tana yi mata wanka, Hamidu ya shigo ya zauna tare da ɗaukan bebin ya tsira mai ido. Yana mai jin wani irin madarar so da ƙaunar yaron yana ƙara shiga jininsa. Ya yi murmushi, cike da nishaɗi ya kai bakinsa kan goshinsa ya yi masa kiss, sannan ya zarce zuwa kuncinsa. Dariya yake mai sauti, dalilin jiyo murya Adawiya da yake fitowa daga cikin toilet ɗin. Sai kiran, wash Allah Ummi, ki min a hankali mana, wallahi da zafi, kina ƙona ni. Ya kuma jiyo Ummin tana ta mata faɗa ƙasa-ƙasa. Ya ɗan sosa kansa cike da nishaɗi, sannan ya ce Allah ya yi wa iyayenmu albarka, musamman mata. Ummi na fitowa ya saurin sunkuya ya gaishe ta. Ta amsa tana murmushi sannan ta fice. Da hanzari ya tashi ya shige ban ɗakin, ya tarar da ita zaune a cikin ruwan zafi ta kulle idanunta. A hankali ya isa ya sa hannunsa a cikin ruwan zafin ya ɗan motsa shi kaɗan. Wani zafi ya kawo mata ziyara. Yana ganin yadda ta zabura, amma ya ƙi ya cire hannun nasa, sai ya ci gaba da motsa ruwan. Ta yi saurin kama hannunsa cikin sanyin kuka, ta ce ayya Ummi, zafin fa ƙaruwa yake idan kina motsa ruwan. Ji nake kamar fatar cinyoyina za su sale. Jan hannun ba na Ummi ba ne yasa ta saki tana bin sa da kallo cike da mamaki. Ganin ya tsira kirjinta ido ta yi saurin soke kanta a tsakanin cinyoyinta, tana cewa wallahi ka fita ko in sa ma ihu. Dariya yayi sosai sannan ya ce oya taso mu je in shirya ki. Ba na so, na ce ka fita malam. Kawai ka zo kana kallon tsiraicin mutane don tsabar rashin kunya? Jaye da baya ba tare da ya fice ba yana ta dariya. Kana ya ce wani dare ne jemage bai gani ba. Ni da na amshi haihuwa da hannuna? Eh ɗin, kuma ban sani ba. Ta faɗa da ƙarfi, sai ya jiyo kamar zai dawo. Ta yi saurin miƙewa ta murza ƙofar mukulli. Ko da ta fito ta same shi zaune da bebin a gaba yana kallo, yana kuma yi masa magana a hankali. Kallonsa ta yi saki murmushi ba tare da ta ce mai komai ba, ta zauna a gaban madubi ta soma shafa mai. Ƙoƙarin ciro kayan da za ta sa take yi, ta ji an ja towel ɗin da ke jikinta. Ta ƙwalla ihu, sannan ta riƙe towel ɗin gam. Dariya ya sa, jin dariyarsa ya sa ta gano wanda ya bata tsoro. Ta jiyo cike da shagwaɓa ta ce wai me kake yi haka ne? Bai amsa ta ba, sai rungume ta da yana sunsunan wuyanta, dan ƙamshinta ya jefa shi cikin wani irin yanayi. Ta janye jikinta tana yamutsa fuska. Kai wai ko kyama baka ji ne? Kai ta hogin ɗin mai jego? Zara idanunsa ya ce ƙyanƙyamin me? Ni da kayana? Ko kin manta da hannuna na kwashe miki jini ne? Ta yi shiru tana murmushi. Ya kuma cewa ke yanzu in kika ji ina ƙyanƙyamin ki abin zai miki daɗi? Ta girgiza kai alamar a'a. To kin gani? Ani ban ga abin da matata za ta yi bani ƙyama ba. Balle a ce ta haihu. Abin jin daɗi na da alfahari na sai in so ma ja baya da ita? To ki sani yanzu na so ma manne miki ma, har sai na ga kin ɗauki hanyar yi wa Hajja takwara. Dukan wasa ta kaiwa ƙirjinsa ya damƙe hannunta, sannan ya tura a cikin bakinsa ya soma tsotson yatsunta. Ta yi niyyar janye hannun nata ya riƙe gam yana marairaice fuska. Ta ɗanyi ƙasa da murya tana faɗin don Allah ka sakar min hannu kan Ummi ta shigo ta gamu. Janyo ta ya ta faɗa jikinsa, ya mai da hannunsa ya kulle ta a ciki, ya kai bakinsa kunnenta ya raɗa mata ki kwantar da hankalinki, Ummi ba za ta shigo ba don ta san ina ciki. Ita ko ta lafe bata ce mai komai ba, sai da ya ga dama sannan ya sake ta. Ta janyo doguwar riga ta sa, ta juya mishi baya tana manna pad a jikin pant ɗinta. Ta nufi hanyar toilet don ta canza, saboda ta ji na jikinta ya jiƙe. Tana fitowa ya dube ta ya kwashe da dariya, ta dalla mishi harara, sai ya sosa kanshi yana faɗin ina ga sai na ƙara kwashe miki jinin nan.
Don roshin ɗinki ya yi yawa. Yanzu na fa kika sa pad, amma har ya ɓaci? To gaskiya da sake, ni da ke son cikin sati ɗaya ki koma kilin, na soma ban ruwa? A'a, shuka za ka yi ba ban ruwa ba. Au, mantawa ne, ashe da shi zan yi tukunna, sannan in soma ban ruwan. In ya soma tasawa ne sai in soma tsinta. Ya ƙarasa zancen yana kanne mata ido ɗaya. Dan takaicin zancen nasa ma sai ta kasa ce mai komai, ta nufi hanyar ficewa daga ɗakin. Ya yi saurin shan gabanta, ta watsa mishi harara, ya sakar mata murmushi sannan ya janyo hannunta, ya zauna da ita gefen gado. Ya ɗauko bebin ya ɗora mata a cinya, ya zuge zip ɗin gaban rigarta, ya sa hannu ya fito da nononta, ta yi saurin riƙe masa hannu. Cikin rawar murya ta ce, yana baccinsa zaka tashe shi dan Allah? Ba nonon nan ya ce zai sha ba, ka bari sai in ya tashi in bashi. Kallon tuhuma ya sauke mata, ta yi saurin kau da fuskar ta gefe. Ya saki murmushi mai sauti ya ce, wallahi ko ka fara ba zan yi ba. Na san har yanzu biki ba yaron nan nono ya sha ba. Ta yi shiru, ya jiyo da fuskar ta ya kafe ta da idanu. Sai ta turo baki, ya make bakin da yatsunsa biyu. Ta sauke kanta ta soma magana. Allah main shan ne da zafi, shi yasa sanda Ummi ta ce na bashi kawai sai na tura masa yatsuna ya ta tsotsa. Cikin faɗa ya katse ta, shine kin yi abin arziki kenan? Jin ta ki amsa ya ci gaba. To wallahi wannan shine asalin mugunta da cin zali. Kuma idan biki roƙe shi gafara ba tabbas sai Allah ya saka mai. Ai bata san sanda dariya ta zo mata ba. Ya cillo mata wata harara yana faɗin mugunta dai bata da kyau. Kuma ke ba a ba da Ummi ta shayar da ke? Sai ta yi masa fari cikin kaɗa idanu. Ta ce sai kuma aka ce maka na zuƙar mata da zafi? Ya bige mata baki, ta dafe gurin tana son ta yi kuka. Sai ya janyo hannunta yana faɗin da Allah malama kama shi da kyau, kuma ki bashi ya sha ya ƙoshi. Dubu fa dan Allah yanda bakinsa duk ya bushe, da gani yana jin yunwa, amma da rashin imani kin hana shi abincinsa. Tana turo baki tana komai ta saka mishi nono a baki, ya ko cafka da ƙarfi, ta ƙwalla ƙara ta fusge, shi kuma ya callara kuka saboda ya soma jin ɗanɗanon nonon. Kaɗan ya rage Hamid bai kai mata mari ba, amma sai da ya samu cinya ta ya ɗaka mata duka. Ta fasa ihu, ya watsa mata rara yana faɗin wallahi zan saba miki idan biki bashi ya sha ya ƙoshi ba. Tana matsa ƙwalla ta ce Allah da zafi fa. Haka kowa yake ji yake jurewa. Duk zafinsa ai bai kai naƙudar fitowa duniya ba. Oya, ki bashi ina gani ko yanzu nan in baki mamaki. Rintse idanunta ta kuma sa mishi nono a baki, ya soma sha da sauri-sauri. Ita ko sai matsar ƙwalla take, yayin da Hamid ke ƙara matso masa ruwan nonon ta hanyar latsa mata nonon da hannunsa. Sai faman raki take tana wash, ka bari Allah da zafi. Amma bai kula ta ba. Zuwa can ya canza masa zuwa ɗayan, har sai da ya ƙoshi sannan ya ɗaga shi ya saɓa shi a kafaɗa. Ya yi ta shafa mishi baya, sai da ya ji ya gyatsa sannan ya shimfiɗe shi ya manna masa kiss a leɓe. Ya ce kuma barcinka lafiya my brother, kuma duk sanda aka kuma hana ka abincinka ba mu yafe ba. Adawiya ta share hawaye tana jan hanci, ta ce duba fa ka gani har kan nonon ya yi ja sabida azaba. Sai ya shiga shafa sai yana mata magana cikin raɗa, da alama rarrashinta yake yi. Zuwa can ya tashi yana cewa Allah kada ki bari su ta kai da su ji abin kunya da kika yi yau, na kukan wanka da kukan bawa brother nono. Gara ma gurin haihuwa kin yi juriya. Sai ta ji mana sai me? Ai dai na fi wanda ya sa hoto a gaba ya ta kuka har da majina, duk akan soyayya. Kaga kenan na fi ka jarumta, tunda ni akan gaskiya ta nai, kai kuma fa. Harara ya dalla mata, sai ta yi masa gwalo. Kaga kenan ai kai ne asalin ragon maza. Mai hoton wanda yake kira da kwaila kuka, alhalin lokacin bata san yana yi ba. Nufo ta yi a fusace, ita kuma ta soma ja da baya har ta haɗe da bango. Cike da mugunta ya nufin ya matse ta, amma ta zille ta gefensa ta fice da gudu, kamar ba mai jego ba, duba da yadda take gudun. Ƙyar sai rage su yi karo da Maryam wacce ta kawo kai za ta shigo ɗakin. Adawiya ta rungume ta tana cewa oyoyo Maryam ‘yar shagali. Maryam ta amsa, mai jego kenan, ‘yar budiri. Suka kwashe da dariya. Ada Salma na taya su, ita da Anti Hindu, waɗanda suke cikin kicin suna aiki. Ta kama baki tana cewa ku kuwa sai ka ce ana korar ku a gidajen ku, za ku yi mana sammako haka da sassafe? Da kuwa Anti Hindu ta yi mata, tana cewa amsa nan auta Ummi. Ƙarfe 9 ne shine zaki ce min muku sammako? Dariya ta sa tana faɗin asalin ma sammako? Eh, ai kya ce haka dama, tunda wancan mara ta idan ya tashe ku daga bacci. Da sauri ta ja hannun Maryam suka nufi dining, ba tare da ta kuma cewa komai ba. Salma ta bi ta da harara tana faɗin mara kunyar ƙarya kawai. Ai da kin tsaya kin gama fitsarar da ya koya miki. A marairaice ta ce a dukkin gade ki bari. Sai ta maka mata harara ta yi gaba tana mita. Maryam ta dube ta cike da kula ta ce haihuwa daɗi ko bestie? Tana haɗa ti ta amsa eh, kamar cin farfesun kayan cikin rago ba. Duka ta kai mata suka kwashe da dariya. Wato kin ɗauka ina santin farfesu ne ko? Eh mana, in ban da santi kina likita, amma ki tsaya kina min tambayar banza wai haihuwa da daɗi? Dariya ta sa ta ce yau na sani ko naki daban ne da na mutane? Eh, ai kin san ni ɗin aljana ce. Ina da bambanci da ku bil adama. Dariya Maryam ta kuma yi.
Ta ce, wa ya sani abu a cikin hijabi. Adawiya ta ja tsaki. Ta buɗe baki za ta bata amsa ta hango Ummi ta fito daga ɗakin Abi. Sai ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta. Ummi ta buɗe murya da ƙarfi tana faɗin, ki yi abinki auta, idan kin riɓe ai jikinki ne, tunda na ce kada ki fito ki zauna a ciki amma kin ki. Bayan ta Maryam ta bi tana cewa, barta da ni Ummi, zan yi maganin ta ne da allurai. Ta faɗa haka ne saboda ta san Adawiyan ba ta son allura. Tana shiga ta same ta rungume jikin Hamid. Ta soma musu tafi tana cewa, soyayya gaskiya ne, Allah ya bar so da ƙauna. Ashe kai ta bari da renon bebin. Ya amsa da Amin yana sosa kansa. Sannan ya ɗora da faɗin, dan Allah ka mana abinci mu ci a nan tunda Ummi ta koro min ita. Ficewa ta yi, ya ɗan shafa fuskarta yana faɗin, ita ma ciki ne da ita, amma da alama ƙarami ne. Au, haba dai, idan ta dawo ki tambaye ta ki ji. Ta yi murmushi ta ce, ashe wata ta kusa leƙo lahira ta dawo. Ya amsa, aiko kuna ƙoƙari mata, Allah ya muku albarka, ya sa ku samu sakamako da aljanna. Amin ya rabi. Cike da kwanciyar hankali ta ci gaba da samun kula. Zuriya kuwa kullum tana hanyar gidan Abi. Kowa ya yaba mata yadda take jigilar zuwa ganin su. Sosai suka shaƙu da juna a ɗan takaitaccen lokaci. Abba sa Hamid da kansa ya zo ganin su, ya yi ma jariri kyautar ban girma domin kamfani kacokan ya mallaka mishi. Aka yi ta murna da sanya alkhairi. Ankul Habibullah ma duk dare sai ya zo ya taya ta hira idan Hamid ya wuce. Kuma ɗaya bayan ɗaya ta je ganin danginsa a cikin barci suna ta mata barka. Taron suna ya yi taro, Abi ya yi son barka. Ya tara mutane masu kuɗi da talakawa ta ko'ina. An zo an taya su murna samun Aliyu Haidar na biyu. Hamid ya yi ɓarin naira kamar me. Kaya ko da ya jido musu yadda kasan supermarket zai buɗe. Har sai da Abi ya ta masa faɗa akan yayi almubazzaranci. A cewarsa ina za su kai wannan kayan haka. A ɓangaren zuriya da danginta su ma sun yi abin arziki. Domin tun ana gobe suna suka zo aka yi komai da su cikin farin ciki. Duk da tana jin kishin yadda Hamid yake tarawar kai akan Adawiya, kamar akan ta ya soma samun haihuwa. Amma sai ta danne, saboda ta san soyayyarta da na Adawiya a cikin ruhinsa da bambanci sosai. Domin ya taɓa sanar da ita cewar ya so ta tun kafin marigayi Haidar ya ganta ya ce yana son ta. Kuma idan tana son zaman lafiya da shi, to ta zauna lafiya da ita. Ita kan yanzu ko ba ma haka ba, ba ta fatan ta sake samun matsala da ita. Zaman lafiya da lumana take buri. Don haka dole ta koyi yadda za ta riƙa danne kishinta, ko ta samu ci gaba da zama da mijinta bisa turbar aure. Satin ta 4 da haihuwa, amma idan ka ganta zaka ce ta gama wanka, saboda yadda ta yi bulbul da ita. Ga Little Haidar shi ma masha Allah, kamar yayi wata 2. Hira suke ta sha abinsu cikin nishaɗi. Yau gidan nasu ya cika da bakuncin Salma, Hindu, Kairi, Maryam, Zuriya, Aisha, matar Ubayyu da kuma yaransu. Don haka da ka shigo gidan babu abin da zai maka maraba sai iface-ifacen yara, su kuma iyayen nasu suna can falon sama suna ta hirarsu, yayin da Ummi take falon Abi suna tasu hirar, saboda ranar weekend ne. Wayar Adawiya ta yi ƙara, ganin Hamid yake kira ya sa ta tashi ta shiga ɗaki, sannan ta ɗaga. Heartbeat, ina nan zuwa anjima, ki tanade ni kin ji ko? Ok, sai ka zo. Amma ka san ba zan shiga kicin ba, saboda kunyar Ummi nake ji kar ta gani ina ma girki. A'a, ni ba abinci zan ci ba, ke ɗin ce dai nake son in ji ɗuminta, don haka ki gyara da kyau, domin da shirin angon cewa zan zo. Wai abun Ummul ina ka kai kunyar ka ne? Jira ni in zo, zan sanar da ke inda na kai ta. Tana shirin ta sake magana ya tsinke kiran. Baki buɗe ta boyar da kallo tana mamakin yadda yake kwakwarta. Shi ba goro ba, balle a ce bayi da inda zai rage zafi. Dukansu sai dare suka tafi, cike da kewarsu ta gabatar da wanka, ta yi shirin bacci, ta haye gado ta jawo Little Haidar ta rungume. Har bacci ya soma ɗaukan ta ƙarar waya ta ya tashe ta. Auta ki sako tare da Aliyu, ga Hamid nan ya zo ganin ku. Cikin muryar bacci ta ce, Ummi ki ce masa mun yi barci dan Allah. Ni sa'a ki ce kenan auta? A'a. To ki sako ko kuma shi ya zo ya same ki tun da kin isa. A'a Ummi, kada ya zo gani nan zuwa. Bata kula ba ta katse kiran. Ta ɗaura zani a saman kayanta sannan ta sauko ƙasa. Ummi kaɗai ta gani zaune tana shan kankana, ta ja ta tsaya tana dubanta. Ajiye min miji ki je ki same shi a waje, dan ni ba zan bari a tafi da shi ya sha iska ya zo yana min mura ba. A sanye ta amsa da to, sannan ta shimfiɗe shi a gefenta. Har ta kai ƙofar fita Ummi ta ce, saura kuma ki je ki shanta ke, kin san dai jego kike, ki bari wankan ya dawo baya, ke kika jiyo. Ficewa ta yi da sauri tana mai jin kunya kamar za ta nutse ƙasa, domin ta san sarai hannunka mai sanda Ummi take mata. Ummi kenan, ni yanzu ai na wuce jego tunda kwana 4 ya rage min iya da wanka. A fili take zance har ta isa inda yake zaune a cikin mota. Ta ja ta coge ta ki shiga ciki, duk kuwa da ganin ƙofar da ta yi a buɗe da alamar ita ya buɗe ma. Sai ya fito rai a haɗe ya ja hannunta. Sai da ya kai ta bakin falo sannan ya ce, tafi abinki, je ki baccinki, dama ganin ki kawai nake son na yi kuma na ganki, hakan ma ya wadatar da ni. Allah ya ba mu alkhairi. Ki shafa min kan broda. Bai jira amsa ta bai koma baya shige mota sai ya fice a guje.
Kamar an dasa ta a gurin haka kafafunta suka tsaya. Ta bi tayar motar da kallo, saboda gurin tare yake kamar hasken rana. Tsawon lokaci ta rasa kuzarin barin gurin, har sai da ta ci sanyi tare da iska mai ƙarfi ta soma kaɗa ta sosai, sannan ta bar wurin jikinta duk ya gama saki. Domin ta san tabbas ɓata masa rai ta yi har ya fushi. Kuma ta rasa gano abin da ta aikata masa da zafi haka, wanda har zai haifar da wannan fushin nasa. Zaune take a falo tana ba Little Haidar nono. Ta yi shiru ta lula cikin tunani, bata ji motsin zuwan Ummi ba, sai jin sauka hannunta ta yi a fuskarta tana share mata hawayen da ya zubo mata, ba tare da ta san suna zubowa ba. Ta ja ajiyar zuciya sannan ta yi hazarar sauke dubanta akan Ummi. Daga ta zubo mata idanu tana mata kallon me ke damunki. Sai ta girgiza kai, ta miƙe da sauri ta yi hanyar sama da gudu tana gunjin kuka. Cike da damuwa Ummi ta bi bayan ta saba da Little Haidar wanda ta bar mata shi. Sai ta tarar da ita kwance tana aikin kuka kamar an aiko mata da saƙon Abi ya rasu. Sai da ta shimfiɗe Little Haidar a gadonsa, sannan ta zo ta zauna a kusa da ita, ta dafa ta tana faɗin, "Auta, tashi ki sanar da ni matsalarki." Sai ta girgiza mata kai ta ce, "Ummi, ba komai." Kama ta ta miƙar da ita zaune, sai ta yi ƙasa da murya cikin sigar rarrashi, ta ce, "Ki sanar da ni me ke damunki." Da ya shiru tana ci gaba da kuka. "Auta, dama kina da wanda zaki sanar wa matsalar ki bayan ni?" "A'a Ummi." Muryar ta wani sarƙewa take ta ce, "Ummi, Abdulhamid ne." Sai kuma ta yi shiru. "Aha, ina jin ki. Sanar da ni me ya miki." Sai ta sake yin shiru bata ce komai ba. Cikin murya mai nuna damuwa Ummi ta ce, "To auta, me kike so in miki yanzu? Tunda kin iya sanar da ni abin da ya haɗa ku, ballantana in san ta inda zan soma." Cikin shekar kuka ta ce, "Ummi, kin fa sani, yau kwanansa 5 rabansa da ya zo ganin mu. Hatta da kirana ma ya bar yi a waya, kuma idan na kira shi ya ki ɗauka. Zuciyata tana yi min zafi kamar ana ƙona min ita da wuta. Na rasa laifin da na yi masa da zafi haka da ya ƙauracewa zuwa inda muke." Sai ta rungume Ummi tana ci gaba da kuka. Ummi ta yi murmushi mai sauti, sannan ta soma shafa mata baya, ta yi mata magana cikin taushi. "Auta, ki yi haƙuri, wataƙila uzuri ne ya riƙe shi, amma na san tabbas duk inda yake kuna cikin ransa." "To Ummi, har kin ɗaukar kirana da yake yi, shi ma duk uzuri ne yake riƙe shi?" Ɗago da ita tai tana kallon fuskarta, wanda hawaye ya gama ɓatawa, sai abin ya bata dariya sosai. Cikin dariya take cewa, "Yanzu auta ta ƙuna, ba ta jin kunyar ummanta. Din da gashi nan ta sa ummanta a gaba tana mata kukan rashin ganin mijinta." Sun ne kai tai a cikin cinyar ummin tana faɗin, Ni dai Ummi ba na son dariyan nan." Cike da fara'a Ummi ta shafa kanta, sannan ta ce, "To na bari auta Ummi, mai miji." Kuka ta ƙara fashewa da shi mai sauti. Ummi ta ce, "To ya isa haka. Zai zo insha Allah. Ki kwantar da hankalinki. Kuma gobe kamar yanzu aikin tsufa a ɗakinki. Dan abinku ya ce gobe da hantsi sai inda za su zo su yi miki rakiya zuwa gidan mijinki." Da sauri ta dubi Ummi bakinta na rawa, ta ce, "Gobe fa kika ce?" "Eh, gobe idan Allah ya kai mu. Da haka sai ki so mu haɗa kayanku." "Ummi, a cewa Abi ya bar ni har zuwa nan da kwana 3, lokacin na kammala haɗa komai na a nutse." Ita dai Ummi ta miƙe ta nufa hanyar fita tana faɗin, "Za ki iya zuwa ki same shi ki gaya mai buƙatar ki da kanki. Ina ga zai fi gane karatunki akan nawa." Da sauri ta isa wurinta ta kama kafafunta ta ce, "Ayya Ummi, kite." Ita ma ta yi hanzarin katse ta sannan ta janye kafafunta ta ce, "Auta, zan saba miki fa Allah kuwa. In ban da gulma yanzu nan ki gama kuka biki ga mijin naki ba, kuma an ce zaki koma sai ki wa mutane zancen banza." Kanta a ƙasa ta ce, "Ai min afuwa Ummi, Allah ya kai mu goben lafiya." "Amin dai." Ja'ira ana so ana kaiwa kasuwa. Kai, Ammi kenan, kuma fa zancen ki haka ne. Sa'a da wuya ana so ana kaiwa kasuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.